Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kwai cikin ƙaya, kashi na 26. Shi kansa Jawad mamakin kansa yake, amma da yake shi kogi ne babu mai ganewa gabansa balle bayansa, sai bai nuna ko da a fuska ba. Hasali ma tunda suka fice daga station ɗin kansa na duke ne na dannata. Da alama wani abin yake yi, sai dai kamshin turaren Bilkisu duk ya addaba hancinsa. Kowa da abin da ke kismawa a ransa har suka iso inda yake buƙata, Gimba ya samu waje ya fakin. Babu wanda ya yi yunkurin buɗe mota cikinsu balle a yi tunanin fita. Duk suna jiran umarni daga gare sa. Shi ko ya buris tamkar bai ji motar ta tsaya ba, sai faman da nan sai yake ci gaba da yi a tab. Sai faman da nan sai yake ci gaba da yi a tab din. Sosai zaman ya gundare ni, ba kuma ya jawo hakan ba sai matsuwar da zuciyata ta samu saboda kusancin da na samu da shi, tare da lokaci mai tsayi da hakan bai taɓa faruwa ba. Da gefen idon na saci kallon sa, sanye yake da wando jeans kalar blue, sai t-shirt fara ta kwanta a jikinsa lub. Dan yadda idansa ta bayyana ta cikakken mutum mai motsa jiki, kawai ya isa ya baka amsa. Dogon hannu gare ta, amma ya tattare shi sama ya koma iyakar gwiwar hannun. Sai agogon fata baki mai azabar kyau a tsintsiyar hannunsa, da gashi ke kwance alamar jin daɗi. Na sauke idanuna kan yatsunsa da ke shakalar tab ɗin, sanye yake da zoben azurfa mai tambarin stone babba tamkar diamond. Da gani ka san zoben zai yi tsada ko da ba faɗa maka ba. Gimba, ka tabbatar nan ne wajen? Maganarsa ta katse min dogon nazarin da na tafi na babu gaira babu dalili. Eh wallahi boss, nan ne. Kuma wannan shine daidai lokacin da a kullum yake zuwa cin abincin safe da shi da abokin nashi. A yanzu haka kuma ina da tabbacin abokin nasa na cikin wajen. Nan da mintuna kalilan zai iya fitowa. Ukun bai ce ba, ya kuma ci gaba da sabgarsa tamkar ba shi ba ne ya tambaye aka bashi amsa ba. A fuska dai bai yi kama da muskili ba, abin da kawai na fassara halayyar wannan mutumin shine dan wulakanci ne lamba ɗaya kuwa. Babu wanda ya sake magana tsawon wasu mintuna, ban san me sauran suke ba, ni dai ina takure ne jikin ƙofa. Ido na a waje ina kallon shiga da fitan mutanen da ke fitowa a wajen cin abincin restaurant. Kasantuwar gilashin mai duhu ne, na san babu mai ganin mu sai dai mu mu gansu. Hakan ya saka ni baje idanuna nake kallon komai daki daki. Yau boss, gashi nan ya fito. Gimba ya faɗa da sauri yana nuna ƙofar shiga da fita na gidan abincin. Ni dai kallon wajen ne, shi kan ko motsi bai yi ba, bai kuma dago ya kalli abin da direban ya nuna ba. Sai cewa da Rose yayi, ki bi wancan mutumin, duk yadda zaki ki yi magana ta shiga tsakaninku, magana kuma irin yadda za ta iya zama mai kusanci. Okay boss, ta amsa da sauri tana buɗe motar ta fice. Sai lokacin ne na ga ya dago kansa ya kalli wajen ba tare da ya sauke gilashin motar ba. Kin baka tabbatar ka ɗauke su a hoto mai motsi yayin maganar, idansa a kansu. Sauran amsawa direban yayi tare da buɗe motar ya fice da sauri. Gabana ya faɗi dan na san an banni daga ni sai shi a motar. Sai dai na yi ƙoƙarin kamewa gudun kan na zubda darajata da aka san ɗiya mace mai tarbiyya da ita. Kallon sa na ci gaba da yi kamar yadda shi ma na fahimci hankalinsa na kansu. Muna kallon Rose ta bigi saurayin da ya fito daga wajen cin abincin yana latsa waya, waya hannunsa ta faɗi. Kusan a tare suka duka domin ɗauka. Baki Rose ɗin na motsawa, sai dai mu ba ma jin abin da take faɗa. Saurayin ne ya murmushi suka miƙe tare bayan ita ta samu nasarar tattara waya da ta tarwatse a hannunta. Magana yake mata tana bashi amsa da murmushi saman fuskarta, sai dai shi ma ba ma jin sa. Ta mika masa waya tana faɗaɗa murmushin fuskarta, tamkar yadda shi ma yake faɗaɗa nashi. Bai amshi wayar ba, sun dai ci gaba da magana, sai kuma muka ga suna ƙirƙira dariya a tare. Hanya ya nuna mata alamar su je, babu musu ko ta bi umarninsa, tana gaba na biye da ita har wajen wani bulu ɗin mota. Shi ne buɗe mata ta shiga ta zauna, sannan shi ma ya buɗe ya shiga sashen mai tuƙi. Muna ta kallon sa suka bi harabar restaurant ɗin. Numfashi ya sauke a hankali na ɗauke idanunsa daga wajen, hakan ya saka ni ma sauke nawa a ɓoye, ina gyara zama cikin alamar takura. Addu'a ta da fata na bai wuce direban ya dawo cikin motar ba ko na samu sauƙi. Babban fata na kuma ya ce na kuma gaba inda Rose ta tashi. Sai dai har tsawon mintuna 5 da barin Rose gidan abincin bai kuma motsa balle ya kalle ni. Sai ma kansa da ya kwantar jikinsa ya limshe idanu. Kil kil tab ɗinsa ta yi motsi alamar shigowar saƙo. Bai motsa ba, hakan ya sa mamaki ya kama ni. Ɗauki ki duba me ta ce, ya faɗa ba tare da ya motsa ba. Gabana ya faɗi dan na fahimci da ni yake, kuma yana nufin tab ɗin nasa zan ɗauka. Ganin bai sake magana ba ne ya saka ni kallon sa, a ɗarar na ce, da ni kake sa? A'a, da kaina nake, ya faɗa a daƙile. Kafin ma ya rufe baki na kai hannu na ɗauki tab ɗin da ya ajiye a tsakiyar mu. Gabana sai wata irin faɗuwa yake tamkar zan haɗiye zuciyata a cikin bakina. Madannin na danna ta kawo haske, wani haɗaɗɗen hotonsa ya bayyana. Duk da san kallon hoton naji ya tsarga min, haka bai sa na tsaya ba. Sai ma mamakin ganin babu lokaci cikin tab ɗin ne ya kama ni. Na ja hoton yayi sama kawai, a take apps da yawa suka bayyana. Baza ido na shiga yi wajen neman messages app, da kira na tsaye da hankali na na gano sa. Ina buɗewa ku da sunan Rose na fara cin karo. Na buɗe saƙon nata, abin da ta turo bai shige kalmomi 50 ba. Boss ya buƙaci na bisa, duk abin da ake ciki zaka ji daga gare ni. Cikin ɗan rawar baki na karanto masa kamar yadda ta rubuto da harshen Turanci. Bai motsa ba, bai kuma tanka mini ba. Hakan ya sa na ajiye tab ɗin ina mai sata kallon sa. Sai da ya ɓata lokaci kafin ya jeho min tambaya. Yaya sunanki? Ikon Allah, na faɗa raina kafin na bashi amsa. Bilkisu Adam Makaho. Yanda ya buɗe idanu da sauri a kaina ba ƙaramin firgita yayi ba. Mayin idanunsa masu saka tsika jikina tashi ya dasa min. Ban san me bashi mamaki ba. Sunan nawa ne ko kuwa babana ko kuwa makahon da na ambata a ƙarshe? Ban san amsar ba, ba da ƙwarin gwiwar tambayarsa kuma. Tsawon minti 1 da suka ni yana kallo na kafin ya janye idanunsa yana motsa baki tamkar mai san cewa wani abu. Ni dai dutse idan nake kallon sa shi da jin kansa. Bai ce da ni komai bai buɗe mota ya fita. Ajiya zuciya na sauke.
Dan fitar tasa sai na ji kamar ya bani wani katon filin cin kare na babu babbaka ne. Ko sai an fiddo ki, furcin sai doki kunne na. Da azuma na buɗe murfin na fice nema. Gani ne ya wani zuba min idanu. Ban san me yake nazarta daga gare ni ba. Sai jefa ni a rudanin zuciya da na takura kaifin idanunsa da yayi. Hakan ya ja ne ƙasa da kaina dan ba zan jure kallon ba. Takunsa kawai na ji alamar ya matsa daga kusa da ni. Na saci kallonsa sai na ga yana ƙoƙarin ciro abu daga cikin buɗin motar da ya buɗe. Nufonin da ya nisa na saurin ɗauke idona, ya miƙo min farar kwata mata da tsayinta zai iya kaiwa gwiwa. Ban Musa ba na amsa, sai dai ina buƙatar ƙarin bayani. Saka, ya faɗa yana wuce ni. Sosai nake ta mamaki, na warware rigar na saka a jikina sama uniform ɗin da na sanya. Sai ya zama rigar ta ɓoye bayyanan ni wace ce. Bakin wando kawai ake iya gani ta ƙasa. Daga sama kuwa farin bibi hijab ɗina ne ya bayyana. Sai rigar ta fidda ni da wani tsari daban da ya bayyana da sirantaccen kwarjini na da wasu ke ambata da kyau. Bai ce min komai bai gaba na bisa a baya. Dan zuwa yanzu kamar na fara fahimtar halayyarsa da hanyoyin maganin zama da shi. Sai da muka gabato ƙofar shiga wajen, sannan ya tsaya muka daidaita tafiya. Ƙasa ƙasa na tsinkayen muryarsa yana magana. Ki kula sosai, sannan ki tabbatar yanayin ki ya canza tamkar muna da dangantaka. Idan kika min shirman da aiki na ya buɗe, lallai sai kin yi nadamar hakan. Sosai maganganunsa suka tsirga min zuciya, don kuwa ban gama fahimtar ma'anarsa ba balle manufarsu har muka karasa shiga wajen. Wajen yayi bala'in haɗuwa, daga gani ka san masu abokan magana aljihu ne kawai ke da hurumin shigarsa. Dandana aka yi mana tarba ta mutuntawa, yanda ya ƙawata fuskarsa da murmushi ne ya daure min kai. Hakan ya sa ni ma aro irin basajin tasa na yafa ma kaina ina murmushin. Ɗaya daga cikin yaran wajen ne ya nuna mana wajen zama. Bayan mun zauna ki tambaye mu ko me muke buƙata. Basu juyo yana kallo na, fuskarsa shimfiɗe da murmushin da ya kusa zauta ni. My princess, me yake buƙata? Wata masifa har ba zuciyata ta yi, kaɗan ya rage ban fallasa ma ba. Ni azama haɗiye zuciyata da ke niyyar fitowa ta baki, saboda salon da ya amfani da shi wajen kirana da sunana, da yanayin fita sautin. Da kyar na iya daidaita kaina, ne wani farin da ban san na iya ba da idanu. Ina wani narke murya na ce, "Duk abin da ka zaɓa mana yayi, my king." Ɗauke idanun sai daga kaina, har zuwa yanzu fuskarsa ɗauke da murmushin da ya fidda lotsar dimple ɗinsa masu ɗaukar hankali. Ya duba ya taɗin yana bashi umarnin ya bashi listin abin da suke da shi ya duba. Da girmamawa ya amsa yana barin wajen. Saurin yin ƙasa ne da idanuna ganin ya maido kallonsa gare ni. Murya ƙasa ƙasa ya ce, "Ina sake gargaɗin ki a karo na biyu." Kaina na jijjiga masa ina saurin gyara yanayina. Sallama wata matashiyar budurwa ta yi mana saɓanin wanda ya zo ɗazun. Sanye take da uniform ɗin wajen ita ma. Cikin girmamawa ta ajiye gorar ruwa biyu da kofuna da ke saman tare ƙarami, kafin ta miƙa masa ɗan littafin da ke hannunta. Amsa yana dubawa tare da yin alama da biran da ta haɗa masa da shi akan duk abin da muke buƙata. Bai bi sakan 15 bai miƙo min littafin yana faɗin, "Duba yayi?" Amsa ne ina kuma matsi nutsuwata. Ni nazarin duk abin da ya zaɓa min kafin na ɗago kaina ina murmushi. Cikin salon da ban san na yi ba na ɗaga masa gida ɗaya da juya ƙwayar ido na kaɗan alamar yayi. Idanun sai limshe tare da buɗewa a lokaci ɗaya yana sakin wani lallausan murmushin da ya fi na ɗazu. Inna lillahi, na iya ambata ina sauran mai da fitsarin da ke neman kubce mu. Tana barin wajen ya kalle ni da sauri, murya ya rage ƙasa sosai, wanda yake nesa da mu zai ɗauka soyayya muke yi. Maganar da ya faɗa min ce ta saka ni jinjina masa kai da sauri, ina kuma murmushi. Ba dan tana da alaƙa da murmushin nawa ba ne, sai dan kawai barin murmushin akan fuskar tawa ya zama tilas saboda kiyaye gargaɗin nasa. Mintuna kaɗan budurwar ta dawo da tire babba a hannu, wanda aka jero abubuwan da muka buƙata a kansa. Tana ƙoƙarin ajiyewa je ya miƙa hannu zai ɗauki ruwan da aka fara kawo masa. Asalin da babu wanda zai iya fahimtar sa, har ita Bili bata kula ba. Ita kubutarin ya sabace ji kake taras tas tas. Kwanukan da suka zube na fashewa. Abin da ke cikinsu gaba ɗaya sun koma jikinsu sun wanke su. Duk jikinsu ya ɓaci daga shi har Bili da bata san mafari ba. A take duk hankalin mutanen da ke kusa da su ya dawo kansu. Na ɓata fuska saboda har ga Allah ban ji daɗi yadda jikina ya faɗi ba. Cikin langwabe kai na kalle su kamar zan yi kuka. Da kirje ya ƙoƙarin haɗe dariyar da ke neman kubce masa saboda inda Bili ta da fuska kamar za ta fasa ihu. Game da ya tsalle har kan fuskar ta sai na so yake. A fusace ne muke saboda ganin ma dariya yake neman yi min. Dan da gaskiya haushi na ji har raina. Maimakon yi mata faɗa amma kuma tsabar wulaƙanci yake neman yi min dariya a cikin mutane. Ban masa san da na fara zazzaga mata masifa akan ta yi haka ne da gangan ba. Yadda ta rikice ba ƙaramin tausayi ta bani ba, amma kuma uwar me take kallo da za ta wanke mu haka? Shi ma ji ne ke tamkar na juya na talle masa ƙiyaya sun. Jawad ya tsaya kawai na kallon bakin Bili da ke masifa, babu shiri murmushi ya subuce masa. Ganin tamka abin nata da gaske ne shi ma sai ya miƙe, cikin san maido ta hayyacin ta ya nemi roƙo hannunta, amma sam ta yadda. Dandanan wasu ma'aikatan na suka zo, da alama su ɗin manya ne. Hakuri suke ta ba mu amma na ƙi sauraron su. Daga ƙarshe ma sai na ficewa ta. Shi kuma ya azama biyu ne na faɗin, "Princess, princess, please ki tsaya mana." Ko juya ma ban yi ba na nufi motar mu na buɗe zan shiga. Saurin riƙe murfin ya sha gaba na alama hana ni shiga motar. Yau wani maraice ce na lallashi na. Wallahi da kun san da zuciya take harbawa sanda muke wannan yanayin, da kun bala'in tausaya mu. A haka budurwar da wasu ma'aikatan wajen suka iso suka tadda mu. Hakuri suka ci gaba da ba mu. Sai da muka ɗan gara su da kalaman cewa ba za mu sake zuwa wajen ba, tunda ba su san kimar customers ba, kafin na nuna na haƙura da kyar. Dan zuwa yanzu na dawo hankali na akan shirin mu. Sun buƙaci mu koma wajen aban wani abincin amma na tubure akan ba zan koma ba, sai dai a haɗu mana ta ƙauye. Ba wasu suka amince da buƙatata. Ganin sun bar wajen ne sa na sauke ajiyar zuciya ina matsawa daga baya. Kusancin da muka samu ni da shi neman karya ƙwarin gwiwata da nake ba mu kaina yake yi. Gashi ya masifar tsare da idanunsa. Shi ma matsawa yana nuna mota alamar da shiga yana zuba min harara. Saurin shige wannan kuwa ya rufe murfin ya zagaya ɗayan ɓangaren. Da sauri Gimba da ke bayan mu tsaye yana kallon diramar tamu ya buɗe masa. Ana sa rufewa yi Sai ma ya zauna kafafunsa duka a waje. A haka budurwar ta dawo ɗauke da take away ɗin da muka buƙata. Gimba ya amshi ledojin, shi kuma ya mika mata ATM card ɗinsa tare da wata takarda yana magana ƙasa-ƙasa. Saboda ba kwa son ya tona muku asiri kuka kashe shi. A firgice budurwar ta kalli je, sai kuma ta hawo waje jikinta sai tsuma yake yi. Ya sake faɗin, ki daina bata maka kanki lokaci. Akwai address ɗin da zaki same ta, ya nuna bili a jikin takardar na ranar Ladi. Ya rage naki ke zo ko ki zuwa. Sauran bayani mahaifinki zan yi mawa. Sake rikicewa ta yi, jikinta sai wata masifar tsuma yake yi. Yadda take ta kallon sa a firgice ne ya saka ni tabbatar da maganar da ya faɗa mata ba mai daɗi ya faɗa mata ba. Ta bar wajen da sassarfa yayin da Gimba yake take mata baya domin amso ATM ɗin idan sun cire kuɗin su. Wato dai duk inda nake tunanin aikin nan namu ya fi ƙarfin tunanina. Irin wannan makirci haka tamkar wani shirin fim. Gimba bai wani jima bai fito da ɗan hanzarinsa, motar shiru tamkar babu mutum mai numfashi. Ni dai takura ce ta hana ni yin ƙwaƙwaran motsi. Dan ma Allah ya so ne yanzu a gaba nake ba kamar yadda muka zo ba. Shi ko ban san me yake yi ba, dan na kasa kallon sa koda ta miro ne. Abin da ya faru a wajen da wanda ne yake ta dawo min a rai, sai na kamar na zaƙe da yawa. Ko a gidan uwar ma na samu ƙwarin wuya zuba masifa irin haka? Sai da Gimba ya tada mota sannan ya ce, "Boss, za mu koma station ne?" Ban fahimci ma'anar maganar ba, amma shi Gimba na kamar ya gane me ya ce. Wayata da ke ta vibration tun ɗazu na kalla, ya Kasim ne yanzu ma. Wannan shine kira na kusan bakwai kenan. Tun muna cikin wajen cin abinci kiransa ke ta shigowa, sai dai ban san me yasa na kasa ɗagawa ba. A hankali na sauke ajiye zuciya jin wayar ta yanke. Kashe ta ne baki ɗaya ma, dan ban san dalilin kiran ba. Idan kuma na ɗaga ban san me zan ce masa ba. Ban kuma sani ba ko ɗagawa zai iya zama laifi a wajen wanda muke tare. Isowar mu wani gida mai kyau da tsari ne ya yanke tunanina. Tunda aka buɗe mana gate muka shigo, nake ta ba mu ido na abinci ne dai. Ni dai ban yi yunƙurin fita ba har shi aka buɗe masa ya fice. Akan ido na ya bai wajen ya nufi wata ƙofa mai alamar shiga ainihin cikin gidan. Na sauke ajiyar zuciya kaɗan ina lumshe ido. Fata na ya zama kenan ya ce a maida ni station. Kallon Gimba da ke bani umarnin shiga ne da sauri, ya murmushi yana sake maimaita min. Ki shiga inji boss. Ji ne tamkar na fasa ihu, amma ban da ikon cewa ba haka ba. Dole na fito ina sake bin harabar gidan da kallo. Gimba ne ya min jagora har ciki. Masha Allah na faɗa akan labbana saboda haɗuwar da falon yayi. Babu kowa a ciki sai kamshi mai daɗi da ke tashi a cikinsa. Gimba ya ce, ki shiga nan sai ki gyara jikinki. Murmushi na ɗan masa ina jinjina kaina. Na nufi ƙofar ina cike da tsoro da mamaki. Sai fa mun tambaye kaina nake ko ina mata gidan? Dan na ci gidan tsit. Kika sani ko tare suka shige ciki? Zuciyata ta ayyana min hakan. Bakina na ɗan taɓe na tura ƙofar na shiga da sallama. Ɗaki ne babba, akwai komai na amfani kuma a ciki. Sai da na gama ƙare masa kallo sannan na ƙofar da nake kyauta zaton bayi ne. Bayan na rufe ƙofar sai kuma ni tsaye ina ƙare mu kaina kallo ta cikin madubin da ke toilet ɗin. Tuni ta ina ma zan fara ne? Ni ba wasu kaya ne da ni ba, gashi kayana sun ɓaci sosai. Na zari rigar saman da ya bani wanda kasancewar ta fara ta ɓaci sosai, haka ma wandona. Amma da yake baki ne shi ba gani ake ba. Sai kamshin miya da yake da mai da ke minna so a jikina zai saka gane ya ɓaci shi ma sosai. Shawarar cirewa na wanke ne, don haka na cire shi a ɗararre. Ban fahimci kuskure na jika wandon ba sai da na gama wanke sa. Nan fa tunanin inda zan je na shanya da kuma ta inda zan ma fita shanyawar tunda ba wasu kaya ne da ni ba ya zo mu. Ji ne hawaye sun ciko idona. Ni Bilki na ga ta kaina, na faɗa a hankali ina haɗiye kukan da ke neman zuwan min. A bayan na shanya wandon, na fito ɗaure da sabon tawul da na gani. Na zauna a bakin gado na zabga tagumi ina neman mafita. Ne firgigin an turo ƙofa a fusace. Fuskar ta a haɗe ta shigo, hannun ta ɗauke da leda yelo mai tambarin M&N. Cike da kallon tsana ta mika min ledar. Amsa ni dai cikin girmamawa, amma ina mamakin yadda take ma a ƙasar raina. Jiyawa ta za ta fice na bita da kallo, sai da ta buɗe ƙofar sannan ta ce, ana jiran ki, kawai ta fice abinta. Numfashi na sauke a hankali, na buɗe ledar na fidda kayan jiki. Wando ne da riga duk baƙaƙe, sai bibi hijab fari irin wanda nake sakawa. Tashi ne na saka kayan, sun min bala'in kyau, sai dai ina jin kunyar fita a haka sosai, dan sun wani lafiya a jikina duk da riga bata matse ni ba. Bayan da zaɓin da ya wuce daurewa na fita a hakan kawai. Dan ma bibi hijab ɗin ya rufe min ƙirjina. Na mai da kayan da na cire a cikin leda har da wandon da na jiƙa ɗin. Kaina a ƙasa na fito daga ɗakin, zuciyata sai harbawa take da sauri da sauri. Wani iri na ji a raina, ganin kusan su biyar ne a falon. Sai na kuma ji ni a matuƙar takure, musamman saboda kayan da ke jikina. Ƙarasawa ne cike da aro jarumtar dole, ganin su hankalinsa ma ba a kaina yake ba. Sallama ne duk suka amsa min, na gaishe su da girmamawa, nan ma suka amsa. Na kula kamar kallon mamaki suke min irin kamar ba su yi tunanin ganina a wajen ba. Hakan sai ya saka ni jin wani iri. Na saci kallon dodon nawa, dan tunda na fito bai ko ɗago kai ya kalli sashen da nake ba. Ina zaune ne kafa ɗaya kan ɗaya tamkar wani basaraki, idansa na bisa takardun da ke hannunsa. Shi ma ya canza kayan zuwa farin wando da bakar t-shirt mai gajeren hannu. Rigar ta kwanta masa a jiki, hakan yasa ta fidda ainihinsa na ƙarfan mutum. Bismillah, zauna mana, Oga Hafiz ya katse min sata kallon boss na shagalayi. Kaina na jinjina na zauna inda ya nuna min din a darare. Fitowar Bilkisa a idanun Jawad ne, duk kuma abin da take yana kallon ta ta gefen ido, amma babu wanda zai iya fahimta. Idan ka dubi da yadda ya mai da dukkan hankalinsa ga takardar hannunsa. Dago idanunsa yana kallon Aliyu da ke danna laptop ya ce, Ali ya buɗe ne? Girgiza kai Aliyu yana guntun tsaki, ya juya masa fuskar laptop ɗin da faɗin. Ni bana ma zaton yana amfani da account ɗin nan gaskiya. Boss, wai me zai hana mu aika wani a cikin su kawai? Sai na ga haka kamar zai fi sauƙi da mu zauna a bayan fage muna wahalar da kanmu, tunda ba mu da tabbacin yarinyar za ta ba mu haɗin kai. Kafin Jawad ya bashi amsa, Rose da ke gefensa tana wani cika da batsewa, ta carab ta amshe zancen. Boss, dabaran Aliyu yayi sosai, kaga sai ya aika yaran nan kawai cikin su. Wani mugun kallo da ya ba kowa mamaki a wajen Jawad ya watsa wa Rose, sai kuma ya ɗauke kai ba tare da ya ce mata komai ba.
Duka zuba masa ido suka yi ko zai ba wa Rose amsar maganar ta. Ni dai kaina a ƙasa ban ɗago ba, ina ta wasa da yatsun hannuna. Na dan saci kallon sa nima, sai na ga ya cika da wasa da takardar hannunsa ma tamkar bai san me ake ba. Tsawon mintuna 7 muna aka kafin mu ga ya ajiye takardar hannun nasa ya miƙe. Wata ƙofa ya nufa, duk suka sake bin sa da kallo hannu da nake yi a munafunci. Yana shigewa duk suka mai duduban su gare ni. Ina ganin yadda na takura kaina ne, da ganin kamar bari a cikin su ne saka Oga Jabir saka min murmushi. Cikin tsokana ya ce, "Anya ko wannan kanwata ba matsoraciya ba ce?" Karan farko da ne murmushi, na kalle sa na ɗauke idanuna da faɗin, "A asa." Dariya duk suka yi, amma banda Rose da ta ɗauke kai tana taɓe baki. Oga Aliyu da ke danna laptop har yanzu ya ce, "To idan ba matsoraciya ba ce, ki saki jikin gidanmu. Munan duk yayinki ne ba sarakai ba. Menene sunanki?" Na dan kalli sashen da yake fuskanta ɗauke da murmushi na ce, "Bilkisu Adam Makaho." Na kare magana a hankali saboda ya daidai da fitowarsa daga ɗakin da ya shiga. Ya ɗoro bakar jaket saman kayansa. Ido muka haɗa, ne saurin jin yana ina haɗe murmushin kan fuskata. Saboda magana da safe suke na cewar ashe mai babban suna ce. Duk mai wannan sunan kuwa jaruma ce. Duk dariya suka yi, amma ban da Rose da shi da muka sake haɗa ido a bazata. Saurin jinya idanuna ne, zuciya tana wani irin harbawa. Hanyar ƙofa yana bayan faɗin, "Ku mu je." Ina ƙoƙarin gyara bakar jaket ɗin da ya ɗoro sama rigarsa. Rose ce farkon miƙewa ta fice. Ni ko ban motsa ba sai da suka gama fita sannan na zama ta ƙarshe. Jikin motar da muka zo na hango Rose a tsaye. Ta wani haɗe fuska, shi kuma yana daga gefe waya a kunnensa. Hannunsa ɗaya aljihun farin wandonsa. Ido muka haɗa ne saurin jin yana wani dai. Dan san ban yi zaton sashen da nake yake kallo ba ma. A raina ina mamakin yadda duk zan saci kallonsa nakan kama idanunsa a kaina shi ma. Sai na jawo shi na balla masa rara ta gefen ido duk da bai san ina yi ba. Duk sai muka yi muna jira ya kammala, kusan mintuna 3 kafin ya soke wayar, ya tako wajen motar da Rose ke tsaye. Mu ma duk muna kusa, ya kalli Hafiz yana faɗin, "Yanzu yaya za a yi kenan?" Hafiz ya ce, "Boss, ina ga koma office. Ni da Rose da Aliyu za mu je can unguwar mu sake bincikawa. Maybe mu samu wani a gidan yanzu." Oke, hakan yayi, iya magana yana yunkurin buɗe motar. Dole Rose da ta cika fam da haushi ta matsa. Har zai shiga ta katse hanzarinsa da faɗin, "Boss, ni kam da sun wuce, sai na bi ku, zan ɗauki wayata da na manta a office. Zan bi su a baya tunda na san unguwar." Ɗagwaye yana kallon ta, fuskarsa babu walwala. Ya janye idanunsa akan ta ba tare da ya bata amsa ba. Ya maido kaina dan duk kallon su muke yi. "Mima, shiga mota mu je. Ke kuma ki bi su. Ku biyo ta station ɗin tare sai ku ɗauki waya ku wuce." Duk da ga idanunsa a kaina suke, sai ban fahimci da ni yake ba, saboda sunan da ya ambata, gashi har ya shige wasa motar. Jabir da ke kusa da ni ya murmushi, "Da ke yake fa, ki je ku tafi." Kaina na jinjina musu kawai ina murmushin ƙarfin hali, da sake juya sunan a raina, Mima. To wannan sunan kuma daga ina haka? Na karasa zan shiga gaba, sai da Rose ta ki matsa daga wajen. Na kalle ta nace, "Zan shiga ciki ma." Shiru bata motsa ba, ba kuma ta tanka min ba. Alhamdulillah, to yan tsakar gida. Ku yi haƙuri mu kwana a nan. Mu kasance da ku a gobe da Allah inda zan kamo kashi na 27. Ku ci gaba da kasancewa tashar tsakar gida, ku ci gaba da like, comment, ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya sharing a group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.